أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A ci gaba da bayanin tarbiyyar yara a cikin shekaru 7 na farko. Daga cikin abubuwan da ya kamata a ƙarfafa yara shine wuri na nishadi. Wannan wuri na nishadi yana fara tun daga farkon shekarunsa har zuwa shekaru 7 na ƙarshe, amma tun yana shekarar farko ya kamata ƙarfafi wannan ɓangare. Abubuwan sanya nishadi suna da yawa sosai kuma suna da muhimmanci. Wuraren shaƙatawa daban-daban da ake a ƙasashe, babban abin takaici a ƙasashen ba a ma san da su ba. Zai iya ma idan an yi sai mutane su ɗauka waje ne kawai wanda mutane marasa aikin za su je su tare. Za ma iya mai da wajen wajen shaye-shaye da sauransu. To irin wannan mummunan abu ne. Kuma duk filin da aka tsaga domin ƙwallo saboda yara su ringa bal, su ringa wasanni, duk filin da aka shata a unguwa domin ya zama filin unguwa, ta yadda za a yi shuke-shuke mutane suna zama, ko da mitin za su yi ko hutawa ko wajen hira, duk irin wannan a cikin al'ummar mu za ka ga an kyakketa shi, an sayar, an raba mutane. Su kuma wanda ya san fili ne na shakata ya siya, to ranar lahira zai samu azabarsa. Gaba ɗaya mancewa da Ubangiji ne ja wannan. Mai unguwa ne shi, ciyaman ne shi, koma waye, gwamna ne shi, koma waye, wannan filin da ya kyakketa ya sayar, alhali filin unguwa ne, filin mutane ne, filin wasan yara ne aka yi, ko filin shaƙatawa ne, ko filin koma me, ko filin asibitin unguwa ne, koma me, to wanda ya keta shi ya sayar ya tabbata har abada ba zai ga rahamar Ubangiji ba a cikin kabarinsa. Kuma lallai za a rataya masa wannan filin a ranar lahira, yana ya zama azaba gare shi. Idan kuwa ba abin nan bane, shi yasa za ga wasu sam rayuwar ba albarka. Idan kuma wanda kuma ya sai wajen ya san wajen irin wannan ne, waje ne na wasanni na mutane ko makamancin wannan, to wanda ya sai wajen yana sane da hakan, shi kuma duk sallar da ya da ibadar da a cikin gidan ba ta yi ba, saboda filin na ƙwace na al'umma ne, haƙƙi na al'umma. Duk wata ibada da zai yi kuma duk zamansa a ciki yana zama cikin haram ne. Saboda haka ya hattara, mai siya ya hattara, ba wai kawai an tsaga filaye ba ka je ka gani ka siya, a'a, ka san cewa fili ne na unguwa, fili ne na wasannin yara, fili ne na unguwa da ake don ai wani park da mutane za su ringa hutawa, ko a sa kayan lilo da kayan wasannin yara. Wannan abun a ƙasashen mu sam ba a san da shi ba, kuma yana da ɓangare mummuna da yake haifarwa. Yana takura tunanin yaro, yana daskare tunanin yara da sauransu irin wannan abun. Amma mutane ba su san da haka ba, sun ɗauka wasa ne rashin bawa yaro dama yi wasa da sauransu. Kuma dole ne a samu wuri da yara su ringa wasa, suna wasan ƙwallo, suna abin nan gaba ɗaya. Ya kamata a ce duk unguwa tana da filin wasan ƙwallo, da filin shaƙatawa, da filin zuwa ta yi swimming na maza daban, na mata daban, da fila iri daban-daban, da filin motsa jiki, da filin gina jiki da irin wannan. To babban takaici al'umma ba mu sani ba, tunani kamar kifin rijiya ne ko a san rai ne ko ma mai oho. Wani na da matuƙar muni sosai. A sanya yanayi mai sanya nishaɗi wannan muhimmi ne kamar yadda muka ce, wanda yake a ciki akwai wasanni da sauransu. Wannan ɓangare ne wanda yake dole a bashi damarsa. Maciya amana ƙasa yawanci duk suna sayar da wannan filin ne su kyakketa shi, filin unguwa, filin wasanni, filin mutanen unguwa kuma ba su da ikon hanawa, ko kuma suna da ikon hana amma daga baya abin ya fi ƙarfin su. Wani lokaci ma ba na son yi magana filaye, wani lokaci wani zai zo ya gini a fili ya toshe lungu, wani lokaci wani zai fili amma sai ya keci hanya, ya yanki hanya, ya yanki waje mai yawa a cikin unguwa ya ƙara shi cikin gidansa. To idan ya ƙara cikin gidansa, in dai ba izini, ba izinin hukumar unguwa, ba izinin mutanen unguwa, ba yarjejeniya tsakaninsu, to sani duk sallar da zai akan wannan wajen da duk zaman da zai a wannan wajen yana cikin haramun ne, kuma sallah ba ta ba, kuma zama daidai wajen zama wajen haramun ne. Wannan mutane su san ubangijinsu, su ringa tuna ubangijinsu, su san cewa ba wasa ba ne lamarin wannan cikin sauƙi a ringa mamaye filaye alhali babu haƙƙi. Kuma idan mutum fi mamaye filayen mutane, idan aka zo aka rushe wajen, sai ya ringa cewa Allah isa, bayan kansa yake Allah isa, shine ma bakin azzalimi. To so da haka wannan yana da muhimmanci sosai musan irin wannan abubuwan.
A wajabcin tarbiyya, wannan wajabcin tarbiyya mun riga mun fara shi a baya yayin da muka ci yanayin tarbiyya mai kyau, samar da yanayin tarbiyya mai kyau. Ba sai mun maimaita batun wajabcin tarbiyya ba domin sananne ne, mun riga mun yi bayani a can. Sai dai karin bayani cewa mu sani cewa wajabcin tarbiyya wani wajibi ne akan mu na fikihu da na halaye, na wato fikihin umarni ne na shari'a, umarni ne na akhlaq. Wajabcin tarbiyyantar da yara tarbiyya ta gari. Kusan ma akwai tsinuwa Allah ga iyayen da ba su tarbiyyantar da 'ya'yansu ba tarbiyya ta gari. Akwai tsinuwar Allah akan iyayen da suke taimaka 'ya'yansu su sabawa tarbiyya ta gari ko su bar su ba kulawa har su ba su cikin lalacewa. To irin wannan abu dan gaba shi ne kula da mutuncin yaro. Kula da mutuncin yaro tun yana ƙarami har babba, wannan muhimmi ne sosai. Dole a kula da mutuncin yaro da kare mutuncin yaro. Tufafi, a sa mishi tufafi masu kyau wanda za su rufe al'aurarsa, sannan kuma kada a ringa zubar da mutuncinsa gaban yara 'yan uwansa, domin yaro kamar yadda muke da mutunci yana da mutunci, kamar yadda muke jin kunya yana jin kunya. To lokaci masa faɗa gaban yara 'yan uwansa yakan sa shi ya ji kunya, ya shiga cikin wani hali, musamman kalmomin da aka yi amfani da su kalmomi ne da za su yaran su tsokanar sa. To wannan yana da muhimmanci. Shi yasa idan yara suna tsokanar yaro yana da kyau mutum ya ɗau mataki a kai, ya kuma sanar da iyayensu su sanar da yaransu su daina gaya masu. Misali, sanya masa sunan banza wanda sunan zai iya mai da shi wawa a cikin yara, ko abin tsokana ya mai da shi tamkar mahaukaci, ko ya mai da shi wani dolo, ko mai da shi wani mutum mara kima. To duk wannan yana da muhimmanci a sosai. Kula da mutuncin yaro wajibi ne, kamar yadda yake wajibi a kare mutuncin babba, wajibi a kare mutuncin yaro. A abu na gaba, amsa yara tambayoyi. Yara suna da tambayoyi sosai tun da farkon zuwan su ne duniya, musamman shekara 4 zuwa shekara 13 wata marhala ce, zuwa 14 ma wata marhala ce da yara suke rayuwa. Kullum sukan ci karo da sababbin abubuwa, kullum suna cin karo da sabbin abubuwa. Yaro mai tambaya yaro ne abin so, ana son yaro ya zama mai tambaya, kuma ana son babba ya jure wajen bashi amsa. Wannan muhimmi ne. Da yawa mutane suka kashe tunanin yaro, da yawa suka kashe kwakwalwar yaro, da yawa suka kashe hazaƙar yaro, da yawa suka kashe ci gaban yaro ta hanyar rashin bashi amsa. Sai ce ka gan shi ne ya fiye tambaya. Wannan yana da hatsari sosai. Yaro duk tambayar da wani lokaci zai tambayi Ubangiji ne, wani lokaci zai tambaya kan abin ne, wani lokaci kakan sha wahalar bashi amsa, saboda zai tambaya ina Allah yake, ko ya Allah yake, ko ya wancan abin shine Allah, ko kuma me yasa Allah ya yi mu, duk irin wannan, ko kuma Allah yana shine wancan a sama, ko kuma Allah yana ƙasa, ko kuma Allah ya fi ka girma baba, ko Allah ya fi ka ƙarfi, ko irin wannan. Dole ne a ta ba yara amsa tun daga rayuwarsu gaba ɗaya kafsa, san menene hakikanin gaskiya, san menene hakikanin. Wani lokaci zai tambaya kan abubuwan duniya ne, dole a bashi amsa. Wannan yana da muhimmanci sosai. Saboda haka yaro ba ƙaramin muhimmi ba ne a bashi amsa. Kuma wani lokaci amsoshin suna da abin nan sosai, abin kunya ne bashi amsa din. Wannan ba abin kunya ba ne, kowace amsa a bashi ita daidai gwargwadon tunaninsa, daidai gwargwadon hankalinsa. Ba zai ba ka bashi amsa daidai gwargwadon ilimin ka dama da tunaninka, ba zai yi ba. Yawa misali, hatta da manyan mutane ma haka ne, kowane mutum daidai gwargwadon level ɗin matsayin tunaninsa, daidai gwargwadon level ɗin amsa da zaka bashi. Yanzu misali, a cikin mutane wani zai tambaye ka Allah, ba za ka iya bashi amsa ta irfani ba, wani ba za ka iya bashi amsa ta falsafa ba, wani ba za ma ka iya bashi amsa ta kalam ba. Ya ishe wani ka bashi amsa ta urf, ta al'ada, shikenan. Kamar yadda suke ce alaikum bidinil ajais, na umarce ku da riko da addinin tsofaffi, tsofaffin mata masu saƙa. Da aka tambaye ta Ubangiji ya ta gane cewa akwai Ubangiji, sai ta daina saƙa. Sai aka ce me ke nufi? Ta ce saƙar ta yi kanta. Wato ma'ana tun da akwai mu akwai Ubangiji, kamar yadda tun da ni nake saka akwai saka, amma in ban daina saka, saka ba ta yi kanta ba. To kamar wannan cikin sauƙi wani zaka iya bashi misali irin wannan dinul ajais. Da haka mutane mataki mataki ne. So da haka haɓaka yanayin yaro yana tabbata ta hanyar tambaya. Sannan abu na gaba, yaɗa jin kunya. Shi ma yaro ya zamanto an sanya shi yana jin kunyar yin mummunan abu, ya san mummunan abu abin kunya ne gare shi, abin gori ne, abu ne wanda yake bai dace bai zama yana yi. So da haka jin kunya da yaɗa jin kunya wani muhimmi ne a cikin tarbiyyar yara sosai, su taso suna da kunya, musamman ma ya mace.
Taso da kamewa, ta taso misali hatta da wasan yara maza da mata za su ce masa, amma ba wai kowane level ba, kamar yan shekara 2, 3, 4 ba, kamar level ɗin da yake shekara 5, 6, 7, 8, za ka iya ko kunya baka ji kana wasa da mata, ga yara cin yan uwanka misali. Yaro sai ya ji kunya, ci abu ashe abin kunya ne mai ringa wasa da mata, sai ya je wajen maza yan uwansa, ita kuma wannan ta je wajen mata yan uwansa, ko ya ce a so mishi ya tsana, sai a ce baka ji kunya ka ce a sai maka ya tsana, kai abin da za a so ma mota ce ita ce ta yara, ko jirgin kasa, ko abu wani abu dai na wasanni, ko bal. Amma irin wannan dai wato tun daga abubuwa ƙanana ake fara koya masa har ya zama abubuwa na babba. Ya san bayyanar da al'aura abu ne abin kunya sosai, ya san wasu kalmomin wasu maganganun abin kunya ne sosai, ya san hayaniya a cikin gida abin kunya ne sosai. Aji yana da hayaniya, yana daga murya, za ce ana baka jin kunya, za ce kana hargowa kamar abin nan hargowar jaki, kana ɗaga murya, kana fice fice a cikin gida, irin wannan. So da haka musamman mace da ake son akwai mata yadda ake magana da mijinta tun tana karama, ya kamata a mata tunanin tarbiyyar magana da sauransu. Koyon ilimi da ladabi wannan muhimmi ne sosai, yaro tun yana ƙarami a koya masa ilimi. Karatun Kur'ani ya zama to farko abin da zai buɗe tunaninsa. Tun yana ɗan shekara 2 a ringa sa masa karatun Kur'ani a kaset yana ji, ko a kwamfuta, ko a wani abu dai, ko a audio, ko me a recorder yana ji. Ina jin karatun Kur'ani, yana jin karatun Kur'ani, sannan kuma ana koya masa ilimi tun daga bakake har sama, kowanne daidai gwargwadon abin nan ɗinsa. Ladabi dama a koya masa yadda ake ladabi ga mutane, ya za gaishe da babba, ya za ka gaishe da amminka, ya za ka gaishe da babarka, ya za in baki sun zo ya za ka kasance. Idan baki sun zo dole yaro ya shiru, dole ya ce ya riƙe kwaɗayinsa da abin da ya gani a hannunsu, irin wannan abubuwan. Mamaki ma ya kwaɗayi a gaban baki a hana shi. Misali a ce an je bakunta wani waje ya ga wani abu, to ka sake ka bar yaronka duk kukan da zai kace za ka bashi. Wani yaran suna da rigima, idan sun je wasu gidaje sun ga kayan wasan wasu yara sai ce sun ɗauka, to wannan bai kamata ba. Iyaye sun nuna ɓacin ransu, su kuma nuna masa bai isa ba, kuma ko an bashi kasa ya sake su karɓa saboda lalata tarbiyyar sa ne. Zai zama kenan duk inda ya je in ya gani kayan mutane zai ɗauka, saboda haka zai saba da ɗauka kayan mutane nan gaba ma. Saboda ya saba da duk abin da yake nema dole a bashi, wannan yana da hatsari yaro ya zama haka. Ba dole ba ne yaro in ka ce za ka bi ta yaro duk abin da yake so shi za ka yi, to wannan yana nufin ka lalata tarbiyyarsa, kuma lalata tarbiyyarsa yana nufin ka wahala, bakin cikin zai koma mutum. Duk rashin tarbiyyar da yara suke samu idan sun girma, bakin cikin yana koma iyaye ne. Saboda haka iyaye sani wai nuna soyayya wannan ba nuna soyayya ba ne, ƙyale yara sai abin da suka ga dama, bakin cikin su za su rayu da bakin cikin wannan rashin tarbiyyar yaran idan yaran suka girma ba tarbiyya. Zan nake cewa assalamu alaikum, za mu ci gaban anjima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.